Bismillahirrahmanirrahim. Sumayya, babi na 30. Ƙarshe ma ya bi ta da dukan kawo wuƙa. Daga bisani kuma ta tsinci labarin ya maida aurensa da Sumayya, bayan ita ta kamu da cuta mai karya garkuwar jiki ta sanadinsa. Tunda ta ga haka ta tabbatar ba zai mayar da ita ba, sai ta ga gwara a yi biyu babu kowa ya rasa. Baya ga haka dama tana jin haushin Sumayya na tsallake rijiya da baya da ta yi, har ta haifi Abdallah. Alhaji Faruk ya saurara yana mai da numfashi, cike da ɓacin rai. Ji yake kamar ya shaƙe Zainab a lokacin da take wannan bayanin. Tun asali shi mutum ne mai tausayi da jinƙai, ba ya ƙaunar zalunci sam a rayuwarsa. La ilaha illa anta, yanzu sakayyar da Zainab kika yi mana kenan? Ashe ke ce ajalin Muntari? Yaya Yohanasu ta faɗa tana sakin kuka mai ƙarfi, har da shashsheƙa, tana jin cewa ita ce da alhakin mutuwar Muktar. Durƙushewa ta yi sannan ta ja jikinta da ƙyar ta isa gaban Sumayya, wadda Abdallah ke zaune a kan cinyarta tana duban shi. Idanuwanta sun gaji da kuka sai na zuci take wanda ya fi ciwo. Sumayya, don girman Allah, don darajar ma'aiki da iyayenki ki yafe min. Babu shakka ina ji a raina ni ce silar ajalin Muntari. Allah ya ba wa Muntari mace ta gari. Ta ɗaga hankalinta na hana ku zaman lafiya, don kawai ba ki samu abin da Allah ne kaɗai ke da ikon ba wa bawa ba. Na yi masa aure na farko suka rabu bai ishe ni ishara ba, na sake ɗauko masa wata na tsaya kai da fata sai da ya kawo ta cikin rayuwarku. Ashe ita ce ajalinsa, ita ce silar tarwatsa rayuwarku. Na yi gaggawa na shiga hurumin Ubangiji. Idan da na haƙura ashe akwai rabon Muktar ba zai taɓa barin duniya ba sai ya haifi Abdallah. Sumayya, ki yafe min ki min afuwa. Wallahi na tabbatar idan ba ki yafe min ba haƙƙinki ba zai taɓa bari na cikin rayuwa ba. Sai ta kasa ƙarasa abin da take da niyyar cewa, muryarta ta sarƙe kamar idanuwanta za su tsiyaye saboda kuka. Dubanta Sumayya ke yi kawai. Ita yanzu a rayuwa mai ya rage mata, mai zai ɓata mata rai? Mene ribar ta ƙi yafe wa Yaya Yohanasun tunda mai afkuwa ta afku, babu mai goge abin da ya faru. Idan ta ƙullace ta mai hakan zai maganta mata? Ko ba komai ta ci darajar mutum biyu, Muktar da Abdallah. Allah ya yafe mana baki ɗayanmu, abin da ta faɗa cikin raunin murya, babu wanda hakan bai burge shi ba. Godiya ta dinga jera wa Sumayyar tare da binta da kyawawan addu'o'i sannan ta juya ga Malam. Malam, kai ma ina neman afuwarka, abin da na yi wa ɗiyarku da kuka ba mu ita cikin aminci da amana. Tun tana shekara 13 amma na ci amana, na ba da gudunmawa wajen mutuwar mijinta. Nan ma kasa ƙarasawa ta yi saboda yadda lamarin ke mata ciwo cikin zuciyarta. Ya isa Yohanasu, babu mai rayawa ko kashewa sai Ubangiji. Komai akwai sanadiyya amma kuma Allah ya riga ya tsara komai. Abin da ake so ga bawa dama shi ne, a duk sanda ya fahimci ya yi wani kuskure to ya nemi afuwa, ya kuma guji aikata laifin a gaba. Allah ya ba mu dacewa baki ɗaya. Amin ya Allah, amin duka suka amsa. Sumayya ta miƙe don komawa ciki. Haka take, ba ta son zama cikin jama'a balle ta yi doguwar magana. A nan Alhaji Faruk ya sanar musu cewar ranar Litinin za a miƙa Zainab da sauran yaran kotu, amma ba sai Sumayyar ta je ba. Insha Allahu tunda sun amsa laifinsu, ba wata doguwar shari'a za a yi ba. Kwana 10 ya rage mata ta kammala takabarta, aka gama shari'ar wacce ta ɗauki wata 2 ana yin ta. Bincike ya nuna Zainab na da hannu dumu-dumu wajen mutuwar Muktar. Ita ta biya su suka kunce tayar motar Muktar a sanda yake shagon ɗinki zai amso kayan ɗinkinsa, yayin da yaran da ta ɗauka aiki an jima ana neman su. Irin mutanen da ake hayar su ne su yi kisa. Sun kashe mutane da dama, hakan ya sanya aka yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya. Zainab kuwa aka yanke mata hukuncin ɗaurin rai da rai. Aka fara wucewa da ita asibiti, saboda a lokacin cuta mai karya garkuwar jikin da ke jikinta ta fara mata tasiri. Zaman gidan kurkuku da ta yi ba tare da ta fara shan magani ba, ya sa ta bayyana lokaci guda. Alamominta duk sun gama bayyana. Sannan ƙafarta da oga ya daka ta karye, aka mata ɗori, ɗorin bai yi kyau ba, don da aka kwance gun har ya fara ruwa yana neman lalacewa. Ranar da ta kammala takabarta a washegari Malam ya ce su dawo gida. Kawun Abdulrahman shi ya nemi alfarma gun Malam ɗin ya yi haƙuri a gama tattara dukiyoyin Muntari a raba gado. Shi kam ya ce babu komai, duk abin da suka zartar daidai ne. Amma kawun ya ce a masa alfarmar dai. Cikin ƙanƙanin lokaci aka kammala haɗa komai na Muktar ɗin. Aka raba gadon kamar yadda Ubangiji ya tsara. Kusan dukiyar baki ɗaya Abdallah ya cinye ta.
Kasancewarsa ɗa namiji ƙwaya ɗaya tal wajen mahaifinsa, kawu ya tattaro dukiyar baki ɗaya ya kawo gaban Malam. Sam Malam ya ce ya je ya riƙe ya kula da ita, amma ƙememe kawun ya ƙi. Daga ƙarshe suka yanke shawara aka danƙa wa Ya Abubakar ya juya masa cikin kasuwancinsa da yake na saida atamfofi. Addu'a sosai suka yi wa Abubakar ɗin, kan Allah ya taya shi riƙo. Sabuwar rayuwa. A kullum ta keɓe kanta ita ɗaya tunani take yi yaya rayuwa za ta kaya mata, mene ne zai faru kuma a gaba. Duk abin da ta sanya kanta ta fara saidawa sai Allah ya kama mata. Cikin ikon Allah kuwa sai wannan karon abin nata ya sake bunƙasa. Cikin abokan Ya Abubakar akwai mutum uku da iyayen gidan shi ke da supermarket, suka buƙaci ta kawo su gwada cikin shagon. Ta samu kwalabe masu kyau da tsari ta zuba musu humrai. Ba a yi sati ba suka ƙare, suka kawo mata kuɗinta, suka sake neman wasu. Cikin lokaci ƙanƙani abin ya haɓaka, sai ta sanya Halima da Zainab ciki suke yi tare. Tunda ta aika ma Anty Dije ita ma take karɓa ta amfanin gida, wani lokaci ta saida ko ta yi kyauta. Sana'ar da take yi ta ɗauke hankalinta sosai, ta rage mata zaman tunani da kuka. Sai dai duk da haka babu wani abu da ya ragu a tunanin Muktar cikin ranta. Bayan shekara ɗaya, ko da kwana ɗaya ne ya ratsa cikin rayuwar bawa ta iya yiwuwa ka ga sauyi tattare da tasa rayuwar, walau a sarari ko a ɓoye. Hakan ce ta kasance ga rayuwar gidan su Sumayya, wanda a wannan shekara guda ɗin an sauya fasalin gidansu sun sake musu gini mai kyau da tsari cikin ribar kuɗin Abdallah. Sumayya ta sa aka yi wannan aikin. Sun sake samun rufin asiri sosai, babu abin da ta nema a rayuwarta ta rasa, ci da sha da sutura baki ɗaya, komi da komi dai ta same shi. Dawowarsu kenan daga gidan Anty Salma ita da Halima ta kai mata humra da turaren wutar da ta yi wa wata amarya da za a yi wa aure 'yar maƙotanta. Daga nan ta tsaya aka musu lalle ita da Halima. Bayan ta shiga kasuwa ta sayi kayan humra, saboda Anty Dije ta ce sati na sama tana nan zuwa Kano, har tana tsokanar ta da ita za ta koma Abuja, don ta fuskanci ba ta ƙaunar zuwa Abujan ko kaɗan. Dariya Sumayyar ta dinga yi tana tsokanar Anty Dijen ita ma da cewa, zaman garinku sai wanda ya saba, haka kawai ka je a ƙunshe ka cikin gida ba motsin yara ba na maƙota, sai dai idan kai ka shiga. Sam ba ta damu da sabuwar motar da ta gani ajiye ƙofar gidansu ba, suka wuce zuwa cikin gidan ita da Halima, suna 'yan hirarrakinsu. Abdulrahman ne zaune cikin ɗaya daga cikin kujerun falon sanye da shadda ruwan madara wacce ta haska fatarsa, kansa hula ce zanna. Hankalinsa na kan Mama suna taɓa hira da Malam, labari yake ba ta. Sallamar su ce ta maido hankalinsa bakin ƙofar. Baki ya saki yana kallon ta cikin mamaki, kamar yacce ta saki baki ita ma tana kallon sa, cike da mamakin yaushe ya diro Najeriya. Kai kam baka da aiki sai zuwan bazata. Kawai ki ce yaushe a gari in ji maƙi baƙo, ya faɗa yana murmushi. Sai da ta samu gu ta zauna sannan ta dubi Mama. Wai don Allah Mama yaushe ya zo? Fitar ku ba daɗewa. Sai ta yi murmushi tana gaida shi. Amsawa yake shi ma cikin sakin fuskar. Suka fara ɗan tsokanar juna yadda suka saba. Halima ce ta shigo wadda sai da ta tsaya ta ɗaura alwala. A ladabce ta gaida shi ya amsa yana dubanta. Wai shekara ɗaya tal na ga duk kun ƙara girma. Halima ke kam ashe ke kika ɗebo kamar Sumayya. Dariya ta yi ta shige ɗaki don tada sallah. Mama ta miƙe jin Zainab na kiranta, ta zo ta ga ruwan miyar tuwon daren da ta tsayar ya isa. Mai da dubansa ya ga Sumayya. Sumayya ya kuma bayan saduwa, bayan tafiya ta lamura masu yawa sun wakana. Allah ya ji ƙan Yaya Muktar ya gafarta masa ya masa kyakkyawan masauki a aljanna, ya sa ya huta. Amin ya Allah, ta faɗa, wani miki na neman motsowa a cikin zuciyarta. Zuciyarta na son karyewa, hawaye na neman zuba. Tun da na zo nake tambaya ina mutumina ashe yana gidan Gwaggo Yohanasu, da yake ban leƙa gidan ba. Jiya na shigo ƙasar sai ta murmusa tana cewa, ayya ai da ya samu hutu sai ta zo ta ɗauke shi da kanta. Idanu ya zaro ki ce Abdallah an fara makaranta. Lallai an girma, murmushi ta kuma tana ba shi amsa sanda Mama ke dawowa cikin falon. I ai yana cika shekara ya Abubakar ya sanya shi. Wacce makaranta ce? New Egypt International. Kai ya kaɗa masha Allah. Hirar sai ta koma gun Mama sai ta miƙe ita ma ta yi sallar la'asar. Ba shi ya bar gidan ba sai da ya magariba suka gaisa da Malam sannan ya ajiye musu tsaraba, dangin alawoyi da jallabiya ta maza da ta mata ta su Sumayya, Zainab da Halima, sai tarin ƙananan kaya na Abdallansa. Halima wacce bata jima da tashi a bacci ba ta shigo ɗauke da wayar da ke ruri. Sumayya wacce gunta wayar ta kwana tana miƙa mata. Yaya ana kiranki.
Kanta ta ɗaga ta dube ta, waye? Baƙuwar lamba ce. Ta ɗaga mata kiran sannan ta miƙa mata. Karawa ta yi a kunnenta tana mai sallama, daga ɗayan ɓangaren aka amsa mata, sannan ta buƙaci sanin waye. Ajiyar zuciya ya saki yana lumshe idanuwansa. Amma kam ban ji daɗi ba da har cikin sauri haka kika manta da ni Sumayya. Gabanta ne ya faɗi. Idan ba gizo kunnenta ke mata ba muryar Lukman ce. Dakewa ta yi cikin ƙarfin hali ta ce, ba abin mamaki ba ne don na manta muryar wanda ban sani ba. Dariya ya ɗan saki sannan ya ce, Lukman ne Sumayya. Lukman tsohon mijinki wanda kuma yake fatan sake zamantowa mijinki a karo na biyu. Jikinta ne ya ɗauki ɓari, sai kawai ta katse wayar tana duban Halima da ta zuba mata ido tana kallon ta. Mamanta shiga uwarɗaki mai da mafitan. Halima, Lukman ne wai. Ta faɗi muryar tana rawa. Mene? Me ya gaya maki? Ba komai. Shi ne kuma duk kika bi kika ruɗe yaya? Har yau kamar mu ne yayin ke ce ƙanwar wallahi. Kin ga ki tsaya ki ji me zan faɗi, ba wai ki tsaya waya ba. Cewa ya tsohon mijina mai kuma fatan sake zama mijina. Dole aka ce haka ce za ta tabbata? Ta tambaye ta tana kallon ta. Shiru tai bata amsa mata ba. Ganin bata da alamar amsawa ya sanya ta juyawa za ta fice. Sai Sumayyar ta niƙa mata wayar ta ce ta tafi da ita. Gabanta ne ya dinga faɗuwa. Sai aikin nata ya koma sukuku saɓanin ɗazun da take yin sa cikin karsashi. Har mama ta ankara, sai dai bata tambaye ta ba. Tana zaton ko Muktar ta tuna, da yake yawancin lokuta haka na faruwa da ita idan ta tuna shi. Tana shirin miƙewa ta adana kayan Haliman ta sake shigowa riƙe da wayar. Idanuwa ta tsare ta da shi, ya aka yi? Ba Lukman ba ne wannan karon, ya Abdulrahman ne. Tsaki ta ja tana ci gaba da ayyukanta. Ta gama lura da take-takensa, duk kanwar ja ce. Ɗauki ki ce ba na kusa. To Haliman ta faɗa tana ɗaga wayar gami da ficewa daga ɗakin. Sai bayan kusan awa ɗaya sannan ta dawo ɗakin tana dariya ta dubi Sumi. Wallahi yaya kin ban kunya. Kin ga ya Abdulrahman ya gane fa. Cewa ya har da ni a yi masa ƙarya ya ce za ya zo anjima za mu haɗu. Shiru ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ba ta fata ko buri Abdulrahman ya ɗora daga inda ya tsaya wajen yada manufarsa. Domin a yanzu ba ma Abdulrahman ba, ba ta burin kowanne namiji ya so ta, don kwata-kwata ba ta ji a rayuwarta za ta iya sake yin aure. Idan ta yi tana jin kamar ta ci amanar Muktar ne, gwara ta ci gaba da rayuwarta a haka har ita ma tata ta zo ta tadda ita, ta haɗu da Muktar ɗinta a Jannatul Firdausi. Ba ta san cewa ana shirin jagula mata lissafi ba sai washegari da azahar da ta tsinkayi sallamar su Nuwaira a tsakar gidansu. Baki ɗaya yaran ne cikin kyakkyawar shiga da ta bayyana mata har yau ba su sauya ba kan turbar da ta ɗora su. Zuciyarta ta dinga bugawa tsoro ya cika ta, duk da a ɓangare guda ta yi farin ciki da ziyarar tasu. Sosai ta ji daɗin zuwan yaran. Basma ta dube ta. Anti, Abbanmu ne ya kawo mu, ya ce wai ke ma za ki dawo gidanmu ko? Yarinyar ta tambaya, murmushi ta yi tana shafa kanta. Basma, har yau surutu na nan kenan, ta faɗa da sigar son ɓagarar da maganar. Tare suka wuni da ita, suna zagaye da ita suna ba ta labarin gidansu da yadda lamura suka sauya, inda suka yi daidai ta yaba musu, inda suka yi kuskure ta gyara musu, ta nuna musu yacce ake yi. Da yamma bayan sun gama sallar la'asar sun sake cin abinci Nuwaira ta dubi Sumayya. Anti don Allah ki daure ki dawo gidanmu, Abba ya ce mu roƙe ki. Muna son ki wallahi anti, ba ki ga yadda Hajiya ma ke son ki dawo ba. Na ji tana cewa ne ba za ta sanya baki ba tun yanzu kada nauyinta ya sanya ki yi abin da ba ki yi niyya ba, ta shiga haƙƙinki. Don Allah anti ki dawo, ta faɗa tana karkatar da kai. Sai Islam ma ta matso. I wallahi anti, tun da kika tafi baki ɗaya gidan babu daɗi. Ko Abba ma barin garin yayi. Bai fi wata da dawowa ba. Da ya dawo kuma kullum masifa suke da mama, gidan ba daɗi, muna gun Hajiya koyaushe. Ki dawo anti don Allah kin ji. Kasa magana ta yi baki ɗaya, wato Lukman kwaso mata yaransa ya yi kenan su masa kamfen ko su ɗaure ta da jijiyoyin jikinta. Anti ba ki ce komai ba. Cewar Nuwaira wacce ta ƙagu ta ji Sumayyar ta amsa. Murmushi ta sanya ta kama hannayensu ta haɗe waje guda. Kun san komai nufin Allah ne, kuma kowanne bawa da irin tasa ƙaddarar. To ku yi ta addu'a idan akwai alkhairi zan dawo insha Allah, kun ji? To anti, suka faɗa jikinsu a sanyaye, duka sai suka ba ta tausayi. Babu shakka yaran abin tausayi ne, su masu uwa ma kenan bare mara uwa a gidan. Ko da yake dace da uwa ta ƙwarai shi ne jigon farin ciki da jin daɗin rayuwar 'ya'ya duniya da lahira. Ƙarfe 5 saura yaro ya yi sallama gidan ya ce su Nuwaira su fito. Tuni Basma ta shige da gudu ta gano Abban nasu, sannan ta dawo. Abba ne ya ce ku fito.
Kyautar humra da kwalekta ta yi wa kowannensu sannan ta zuba wata da yawa ta haɗa da turaren wuta ta ce su kai wa Hajiya. A bakin ƙofar soro ta ja tunga tana musu sallama. Nuwaira ta dube ta tana narai-narai da idanuwa. "Anty iya nan ko ƙofar gida ma ba za ki raka mu ba?" Dariya ta yi ta fuskanci wayo wai yarinyar ke son yi mata. "Shi kenan mu je," ta faɗa don faranta musu. Yana tsaye bakin mota ya bubbuɗe ƙofofin. Da ɗaiɗai yaran suka dinga shiga tana musu sallama sannan ta rufe musu ƙofar motar. Tana ɗagowa suka haɗa idanu. "Ku gaida gida, ku gaida min Hajiya," ta faɗa tana juyawa da niyyar shigewa ciki. Da sauri ya tari gabanta, "Haba mana Sumayya, ko gaisuwa ai kya tsaya mu yi ko?" Ta tabbata idon yaran yana kanta hakan ya sanya ta tsayawa tana duban sa. "Don girman Allah Sumayya ki min alfarma ki koma gidana, ki min alfarma ko don rayuwar yarana." "Ni kuma tawa rayuwar fa?" Ta masa tambaya kai tsaye. "Sumayya gidana ya sauya a yanzu, da ƙafafuwana nake tsaye. Hijabin da ke lulluɓe da idanuwana Allah ya yaye min shi. Ki taimaka ki koma gidana ki sa cika mana sauran haske da farin cikin da muke da buƙata. Kowa a gidana na buƙatar ki Sumayya. Don Allah kada ki guje mu." Kai ta kaɗa. "Lukman ba ni da buƙatar na yi aure har na koma ga mahaliccina. Domin ina fata na je na haɗu da mijina uban 'ya'yana. Ina mai baka shawara tun wuri ka yi haƙuri da ni." Ta ƙarashe zancen zuciyarta na raurawa. Ta kewaye shi ta wuce ciki. Jiki babu ƙwari a sanyaye shi ma ya koma cikin motar. Ya tada ita ya bar layin. Tana shiga Zainab na miƙa mata waya. Ba ta san ko waye ba haka ba ta tambaya ba. Ta ma yi tsammanin Anty Dije ce, don ta ce an jima za ta kira ta. Wayar ta maƙala a kunne muryar Abdulrahman ta mamaye dodon kunnen nata. "Ba Muktar kaɗai ba, ashe har Lukman ma na raye a zuciyarki?" Tambayar da ya fara jefo mata kenan wacce ta sanya ta saurin janye wayar daga dodon kunnenta. Yaushe Abdulrahman ya ganta da Lukman? Tambayar da ta yi wa kanta kenan. Kawai sai ta tsinci kanta da fashewa da kuka. Saman katifa ta faɗa tana kifa kanta a saman filo. Baki ɗaya cikin kwanaki 4 zuwa 5 kacal suna son lalata zaman lafiyar zuciyarta, ruhinta da ma gangar jikinta. Wa ya ce musu tana da buƙatar aure a yanzu? Wa ya ce musu tana buƙatar wani daga cikinsu? Bayan kwana 5, Anty Dije suka iso Kano ita da yaran da mai gidan baki ɗaya. Gidansu na da a nan suke masauki duk sanda suka zo ɗin. Ba ta samu zuwa gidan su Sumayyar ba sai bayan kwana 2 da zuwan nata. 11:30 na rana suka iso baki ɗayansu. Sun sauya baki ɗaya daga Anty Dijen duka sun yi kyau da wata irin gogewa. Kana ganin su ka san kwanciyar hankali da hutu sun samu wajen zama. Duk suna falon Mama. Maman da Anty Dije suna hirarsu ta zumunci. Yaran duka sun kewaye Sumayya suna ta ba ta labari. Mutuniyar tata Minal tana zaune ɗare-ɗare kan cinyarta. Laila ce ta soma tambayar Abdallah wanda hakan ya janyo hankalin Anty Dije. "Ni ma fa ban gan shi ba," in ji ta. Murmushi Mama ta yi. "Mu zai nuna wa 'yan ubanci ai. Tunda Yohanasu ta ɗauke shi kin ga ya ƙi dawowa. Uwar ma ta je da kanta ya ƙi biyo ta." Haba Anty Dijen ta riƙe tana dariya. "Yanzu haka za mu tafi ki bar shi a Kano?" Ta yi maganar da sigar tambaya tana duban Sumayya. Dariya Sumayya ta yi. "Wai da gaske Anty sai na bi ki? To idan na je ma kwana nawa ne zan dawo, ai ba daɗewa zan yi ba." Duban ta Anty Dijen ta yi ta cikin mamaki. "Wai me ke damun ki da ba ki son Abuja ne kamar ana gutsurar ki?" Taɓa fuska ta yi kamar ƙaramar yarinya. "Garin ne ni ban jin daɗinsa Anty haka kurum." Kanta ta ɗauke daga kan Sumayya tana cewa, "Sai ki yi kuma. Mu me ya cinye mu?" Yaya Asma'u sunan Mama na asali. "Allah ya sa dai Malam na gari, don tun yau nake son sanar masa da Sumayyar zan tafi. Na lura kamar ku ɗin a nan ba ta samun kwanciyar hankali da natsuwar da ta dace. Dama can baya kun ƙi min alƙawarin ba ni ita kuma aure ya faɗo mata da wuri. Kin ga yanzu sai a cika min alƙawarina." Dariya Mama ta yi tana cewa Malam yana nan ya fita ne taron buɗe wani sabon masallacin Juma'a da aka gina, amma nan da 5 ko 6 na yammaci zai dawo. "To Allah ya dawo da shi lafiya, ina nan har ya dawo." "Amin," in ji Mama. "Momi wai Anty da ita za mu tafi?" Khalifa ya faɗa cikin murna da ɗoki yana ɗora hannunsa kan cinyar Anty Dije. "Insha Allahu," ta ba shi amsa. Ye yaran suka sanya ihu baki ɗaya, har suka sanya Sumayyar ta tuntsire da dariya duk da yadda jikinta ya yi sanyi da zancen tafiyar tata. Anty Dije ko ba ta tafi ɗin ba har sai da Malam ya dawo, sanda ta tuna masa tsohon alƙawarin da suka mata. Dariya ya saka sosai, don shi sam ya manta da maganar ma baki ɗaya. Shi kansa cikin yaransa yana son Sumayya. Tana da baiwa da wasu halaye na daban da ba kowa ke da su ba, amma babu yadda ya iya, tilas ya cika alƙawarin da ya ɗauka, duk da cewa tsoho ne.
Ya ce ya ba su Sumayya halak-malak in dai suna so. Da yake gaban Alhaji Faruk aka yi shi ma ya ji daɗi sosai, har da shi a godiya, don shi ma ya san halayen Sumayyar. Ya tabbata ko zama ta yi cikin yaransa za su ƙaru da ita. Haka nan za ta taimaka ma matarsa, za su dinga ganin nasu na gida a kusa da su su ji daɗi. Sanda labari ya iske Sumayyar sai jikinta ya yi sanyi, sai dai a fuskarta ba ta nuna komai ba, ko don darajar yaran da ke ta murnar za ta koma gidansu. Ya za ta iya rabuwa da mahaifarta, inda ta taso ta yi wayo ta gabatar da rayuwarta baki ɗaya, inda a nan dukkan wani tarihi na rayuwarta ya samo asali ya kuma kafu?
Ina masu buƙatar rage tumbi ko ƙiba? Shi wannan maganin mai suna Boy Slimming yana ƙone tumbi, sannan kuma akwai wanda yake rage ƙiba. Ina masu cewa sun yi amfani da maganin rage tumbi kala-kala har sun gaji, to su gwada wannan maganin. Domin shi yana zazzage tumbi ne tas, sannan kuma yana narkar da kitse. Akwai na masu son rage ƙiba da tumbi, akwai kuma na masu son rage ƙiba kawai. Ina masu fama da matsalar ciwon mara ko dattin mara, ina masu fama da matsalar cushewar ciki ko dattin ciki, duk za su iya amfani da wannan maganin mai suna Boy Slimming. Sannan shi wannan maganin ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. ‘Yar uwa, kar ki bari timbi ko ƙiba su dinga lalata miki kwalliyarki. Domin shi timbi yana ɓoye shaf ɗin mace. Ga masu fama da yawan kumburin ciki, duka za su iya amfani da wannan maganin. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya da zarar ka yi oda. Ga mutanen Najeriya za su iya tuntuɓar wannan nambar: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su tuntuɓi wannan nambar: 080 61 95 95 92, wato 080 61 95 95 92. Ga mutanen Nijar kuma za su tuntuɓi wannan nambar: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.